Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Abin ɓoye ya fito sarari, soyayya tsakanin shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano da jaruma Rukayya Dawayya ta tabbata, domin yanzu haka an fitar da ankon biki. Hausawa kan ce wai munafikin ka tabar Makka. Wasu matasa da suka sace wani yaro suka nemi kuɗin fansa sun gamu da gamansu bayan da asirinsu ya tonu, amma fa yaron rai ya yi halinsa bayan da suka yi masa kisan gilla. Kuturu da kuɗinsa, Hausawa sun ce alkaki sai na can ƙasan kwano ya jima hannunsa ya zaɓo abinsa. Mutumin da aka yi itifaƙin cewa ya fi kowa muni a duniya ya auri santala santalan mata guda uku. Tabɗijan. Wani binciken masana ya gano cewar yawan yin wanka a kullum ka iya zama barazana ga fatar mutane domin kuwa sanyi ya zo. Aikin wani boka ya kwaɓe bayan da ya rikide ya zama ɗan damfara, amma fa alƙali ya aike da shi kurkuku. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa.